Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na Hangen Dala, shiri na farko a cikin watan Ramadan. Shiri ne da yake duba kan al'amuran siyasa, kazalika kuma yana ba da dama ga 'yan siyasa domin su toba albarkacin bakin su bisa la'akari da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai bisa al'adar wannan shiri da zan ja ragamarsa, kuma tare da ni akwai abokin aiki
Ahmad Rabiu Jama'a sauraro, assalamu alaikum.
To Ahmad, ya ibada?
Wala alhamdulillahi, sannu sannu a hankali dai.
Yau mun kai ɗaya.
Eh, Allah ya ƙara kawo mu wannan shekara.
To alhamdulillah, kaga kamar yau za a ce an ci bonanza saboda garin yayi limshi.
Eh, garin gaskiya babu rana sosai, duba da dama kusan tun gabanin ranar azumin ma in ka kula kwana biyu kusan tun daga ranar Litinin zuwa yau yanayin garin.
Amma fa mutane su ba a hankali saboda irin yanayin duniya yanzu ba irin na da ba ne. An samu abin da ake cewa climate change, ɗumamar yanayi. Za ga rannan da ka kula a Kano an yi ruwa da dare. Ruwan sama sosai, yayyafi, eh. To so muso mun fara wannan idan mutane, abin da nake nufi da mutane su kula da yanayin cin abincin su na saboda yanayi zai iya ba su matsala, kamar shan ruwan sanyi, kamar cin abin da zai zama wa cikin su matsala. Yanayi yana sauya sai ka samu wata matsala.
Shi yasa kullum nake cewa wani lokacin a rikide ya zama jarida, wani lokacin a rikide ya koma likitanci, wani lokacin koma Malanta.
To ai ma haka likitoci suke faɗa. Kaga kamar Kaga kamar yau an waye gari da lamshi, gobe zaka iya ganin rana kamar kwalli.
Gaskiya ne. Sosai ma kuwa. Eh, ka san a wannan yanayin ma kamar yadda muke yawan jin masana lafiya suna faɗa cewa idan an yi rana ta yi tsanani to mutum ya ɗan guji shiga cikin rana.
Eh, ka shiga inuwa ka huta, gaskiya.
Gaskiya ne.
Wanda kuma abincinsu a cikin ranar suke, Allah ya ba su sa'a.
Amin ya Allah. Eh, na ga mu duba batutuwan siyasa.
Gaskiya.
Ka san ɗan watannin nan al'amuran gaba ɗaya sai suka fara sauya, musamman yadda APC take irin abun nan da ake cewa mamaye ko ina da ko ina.
A Najeriya ba?
A Najeriya.
A cikin makon nan kaga shugaban kasa da mataimakinsa sun karɓi gwamnoni biyu. Akwai gwamna Fintiri na jihar Adamawa, akwai kuma injiniya Abba Kabir Yusuf na nan Kano.
Duk da shi kaga kusan kawai za a iya cewa wata sabuwar walima aka shirya masa jam'iyyar APC ko ita kanta gwamnatin ta shirya masa ga misali.
Daga PDP.
Eh, tun da sati 2 ko 3 da ya wuce da kansa gwamnan ya ayyana cewa ya shiga jam'iyyar APC.
To wannan yasa kamar jam'iyyar APC yanzu kaga ta yi ƙarfin da babu kamar ta a Najeriya, hamayya kuma tana ƙara yin ƙasa.
Gaskiya ne, wanda wasu daga cikin 'yan jam'iyyar hamayya ma wasu na cewa fa yanzu ana ma rasa makama.
To ai salon siyasa kenan, ita APC nata salon kenan. Nata salon ta biyu ku ta ƙarshen ƙasa ta jawo ku. Ku ana zargin 'yan hamayya sun yi shiru sun kasa komai.
A to ai sun zama kyan wallami.
Eh, to kyan wallamin ba ku da wani salo ku da za ku yi wani abu sai dai zargin APC ta mai da Najeriya party ɗaya. Ku wani salo kuke ku hana ta ta ƙarƙashin ƙasa?
To ai zarge-zargen da ake shine mafi yawancin wasu jam'iyyun hamayyar, jigajigan jam'iyyar su ma kusan ta ƙarƙashin ƙasa ana bibiyar su ta wasu ɓangarorin, ko dai kwangila ko wani abu makamancin wannan.
Kaga a kwanakin nan zaka ga ana zargin jam'iyyar APC cewa musamman ƙarshen jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cewa ta mai da Najeriya one party system. Ma'ana kowa ta jawo shi. To ai a siyasance, a demokradiyyance, wannan shine abin da ya daidai. Haka ya kamata ka jawo wanda ba naka ba ka mai da shi naka. Shine ake kalubalantar jam'iyyun hamayya. Ku me kuke baccin da kun kasa lalubo wanda ba naku bai zama naku?
Kaga fa jam'iyyar nan akwai Akwai jam'iyyar PDP, akwai jam'iyyar ADC da ta ƙara haɗa gamayya mai musabaha, akwai jam'iyyar Labour, akwai jam'iyyar PRP, akwai gasu nan su
Fada. Za su iya su haɗu ba sun manta abin da APC ta yi ne? Sanda za ta zo, Ku haɗu gaba ɗaya kuma ku yi ƙarfi ku ce ba ku yadda ba.
Su haɗu gaba ɗaya.
Ku bi wannan ta ƙarshen ƙasa, ku bi wannan ta haka ake yi. Amma wannan yayi kun zo kun ce ba daidai bane, kuna kallon sa. Zauna ba daidai bane sanda ya ci zaɓe ka gani.
Allah ya sa mu dace. Amma ka san dangane da irin waɗannan batutu akwai ɗan jam'iyyar ADC Buhari Yusuf Garangamawa da shi a wannan karan za a iya cewa ya zo da tasa hamayyar da ke cewa har yanzu fa ya gaza gane inda alƙiblar gwamnatin APC ta dosa.
A ba zai gane ba inda za su shiga da wannan tafiyar.
Bari mu ji Buhari Yusuf Garangamawa.
Mun zo ne akan idan shugabanni, muna so mu wayar da kan shugabanni idan sun yi alkawari su dinga cikawa, domin mun samu labarin cewa an kaddamar da wutar sola a Bila. To wannan abin ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske, ba don kowa ba saboda shi shugaban ƙasar nan shi alkawarin cewa idan har bai samar da wutar NEPA a Najeriya ba, kada talaka su ƙara zaɓar sa. To kuma gashi mun ga akasin haka. Saboda haka muke so 'yan Najeriya su taimaka masa, domin shi alkawari kaya ne. Ya ɗauko alkawari, 'yan Najeriya.
Su taimaka, ka ce za ka yi wa mutane abu kuma ka kase musu. To da haka muke kira da 'yan Najeriya su taimaka masa, dan taimakon sa za su dan shi alƙawari kaya ne, Alhaji.
Kuna ganin cewa har yanzu alƙawarin kan da ya ɗauka game da abin da ya ce zai yi wa al'ummar Najeriya bai kai ga cika sa ba kenan?
Wallahi mu dai har yanzu mun zo ba abin da muka gani wanda aka ce yau gashi an yi wa talaka wanda zai ji daɗi a Najeriya, dai ban taɓa ganin sa ba. Saboda haka ya kamata 'yan Najeriya hankalin su ya dawo jikin su. Abin da yake faruwa a jihar Kano, akwai gwamnan jihar Kano ya tashi ya koma jam'iyyar APC, ya ɗauki akushin Madugu ya je ya kai wa Ganduje. Saboda haka mun hango wannan akushin ya fara tsagewa, kuma muna tunanin wannan akushin Allah da ma fashewa zai, domin jam'iyyar ADC ya ta kawo sabon akushi wanda da akushin nan na mutanen jihar Kano ne, kowa zai ci abinci a cikin kwanciyar hankali.
To kaji Malam Buhari Yusuf Garangama da nasa fahimtar.
Amma ka san yana waɗannan kalamai ne a lokacin da a nan jihar Kano aka gabatar da ranar Litinin nan da ta gabata. Gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi bakunci, ko in ce aka karɓi bakuncinsa a jam'iyyar APC.
Wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilci shugaban ƙasa, ya zo da kansa ya wakilci ya karɓi gwamna.
Har ma A jawaban Kashim ɗin yake cewa za mu taimaka wa gwamnatin Kano wajen ganin ta fitar da al'umma kunya. To wannan taro ya cewa ya bar baya da ƙura a wasu ɓangarorin, musamman ga 'yan jam'iyyar hamayya.
Wanda Aminu Gurgu Mai Fulo ya shigo daga jam'iyyar PDP yana cewa da sake wai an ba mai kaza kai da kafa.
Musamman da ya ce taron fa ya nuna halin da jam'iyyar APC take ciki a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Tun daga jiya za mu gode wa Ubangijin Musa da Haruna. Wannan taron da aka yi, taron kwaran da hama, taron tsintsiya babu shara. Muna zargi an dumbuji kuɗin al'ummar jihar Kano. Sun ga sakamakon su a hannun hagu yau da gwamnati da su 'yan jam'iyyar APC, domin sun yi taro sun raina kansu. Kuma muna zargi an dumbuji kuɗin al'umma a jihar Kano. Mai girma shugaban ƙasa ya fara musu kwalo-kwalo, ya ce zai zo karɓa aba, gashi ya gudu ya tafiyarsa Adamawa. Adamawa wannan garin jam'iyyar PDP ne. Saboda haka mai girma gwamna shi ma ka da baki ya buɗe ya ce kuɗin da ake ba wa 'yan jam'iyyar APC gwamnoni ba a iya bashi. Kai hasali ma ya ce akwai gwamnan da yake zargi an ba wa naira biliyan 500, alaji ko kwandala ba a bashi ba. Saboda haka 2027 da Allah, duk mutumin da ya fito a jam'iyyar APC, in Allah da sai ya riga ya faɗi. Kuma gashi haɗuwar da babu Allah a ciki, wanda na ce muku daman ba inda za su. Yau ga tun ba a ci Talatar Laraba ba sun fara sukan junansu, sun fara nuna junansu yatsa. Jihar Kano ko kaki ko kaso ta Dr. Malam Ibrahim Shekarau ce da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ni a fahimta ta zan ci gaba da zawarcin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shi kansa Hamza Almustapha. Kuma ina rago dillalai wanda ake zargi an ba su kuɗi a gidan malam gwamnatin APC domin su baza wai malam ya dawo jam'iyyar APC. Yanzu kun ji magana daga bakin mai ita, malam yana nan a jam'iyyar mata PDP daram dam. Kuma ku bari Allah ya ba mu dama a kotu, ku ga yadda jam'iyyar PDP rana ɗaya za ta tashi, mun tashi ta zama zinare, tashi ta zama gwal, tashi ta zama tauraro, haske mai haskaka duk faɗin Najeriya. Mutane su zo a haɗu a da wannan gwamnati.
To kaji Aminu Gurgu Mai Fulo mai hamayya a jam'iyyar PDP.
Sai dai kuma ficewarsa ke da wuya, akwai wato babban mataimaki na musamman ga wato Sanata Barau Jibrin.
Kana maganar Comrades ɗan gwagwarmaya. Eh, jajirtacce a gidan Sanata Barau Jibrin, Adam Abdullahi Karkasara.
Shugaban masu magana a kafafen yada labarai na wannan gida ba.
Ai yana ba Barau gudunmuwa fiye da yadda kake zato.
Ba kaɗan ba, ya shigo da jinjina da wato bangajiya, musamman da ya ce Sanata Barau Jibrin ya yi matuƙar ƙoƙari ko yana matuƙar ƙoƙari wajen kyautatawa al'umma, musamman ma a wannan taron da aka gudanar.
Wai baka ga Barau ya tiki rawa ne?
A to ai.
Na ce manyan suna rawa dama?
A to ai a siyasa ce.
To Barau dai shigowar Abba APC kamar shi ya fi kowa munna. Kaga rawa?
Tunda ya ce Abba Populous haka ya ce. Eh, bari mu je Comrade Adamu Abdullahi Karkasara.
Allah ya sani babu abin da za mu ce masa sai dai mu gode masa. Muna amfani da wannan dama domin mu gode wa ɗimbin masoya da magoya bayan jihar Kano, masu yi wa Kano fatan alkhairi, musamman masoya mai girma Sanata Barau Jibrin, wanda kullum suka yadda su yi masa biyayya, suka yadda suna tare da shi, kuma suka yadda cewa Allah shi yake masa komai. Wannan taro da aka yi a jihar Kano na karɓar mai girma gwamna, babu abin da za mu ce da al'umma, babu abin da za mu ce da mai girma gwamna, babu abin da za mu ce da manyan baki, sai dai mu gode musu. Taro ya yi taro, kowa ya ga irin yanda al'umma suka fito loko da saƙo, yanda mai girma Sanata Barau Jibrin ya tsaya tsayin daka wajen fidda mai girma gwamna kunya na ganin cewa an yi taron nan lafiya, an fito lafiya, an yi lafiya, an gama lafiya. Kuma taro ne wanda ya haska abubuwa da yawa. Allah ya kullum idan ka dogara da shi, Allah zai ta fito da kai, ba sai ka zo ka cewa ni ne wani ko ni ne wani ko kai danzazan kaza. Duk inda ka shiga garin nan, tun daga kan airport, Zangero, duk Wata hanya idan ka shiga ba abin da kake gani illa riguna za ka ringa gani na mai girma sanata da Abba Gida Gida da mai girma Tinubu. Za ga an saka Tinubu Abba Barau TAB, haka za ka yi ta ganin riguna kamar mutane a nan gurin aka halicce su. Da haka ba abin da mu ce da Allah sai dai mu gode. Taron na an yi shi lafiya, an gama lafiya. Muna addu'a wannan haɗuwa da muke da mai girma gwamna, Allah ya sa zame mana farin ciki. Duk wasu ƙananun kunji kunji da wasu suke ta ƙoƙarin dole sai an samar da shi a cikin jam'iyyar APC, Allah ka yi maganin sa. Allah ka dubi mai girma sanata, wannan abubuwa da yake da kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya, Allah ya ci gaba da cika masa burinsa. Allah ya haɗa kanku da mai girma gwamna, ku ci gaba da gina jihar Kano da al'ummar jihar Kano, musamman mutanen Kano ta Arewa wanda suka danka maka amana kake ƙoƙarin sauke amana da suka dora.
To kaji hadimi na musamman kuma jajirtacce a gidan Sanata Barau Jibrin, wato Kwamar Adamu Abdullahi Karkasara.
Wanda ficewarsa ke da wuya sai ga Ibrahim Hamas Flyover. Ka san shi dan Kwankwasiya ne. Shi yana tare da Madugu.
Wanda ya shigo ya aje ayat tambaya yana cewa ya kamata a tuhumi kwamishinoni da masu riƙe da mukamai a jam'iyyar APC a yanzu haka.
Musamman a batun taron ba da ya ce kusan wasu daga cikin sun yi batan dabo.
Jinjinawa Allah mai kowa mai komai, sannan in taya musulmin jihar Kano da na Najeriya gaba ɗaya fatan alkhairi da wannan wata. Ƙarshen damuwar talakan Najeriya ya taho. Masu yi mana mugunta, Allah ka san su, domin arzikin wannan wata kai mana maganin su. Sannan tausaya mai girma gwamna, domin da na hanga na hanga, ina ciyamomi kun shakar kayan aiki, shiru kake ji, ina yan majalisu, kai ina sifika na jihar Kano, shiru. Abba Bichi kawai daga shi sai Barau, su kadai ne suka je da mutane, amma gaba ɗaya mai girma gwamna. To abin da nake gudu 2027, mai girma gwamna, ina fa ƙaunarka ko da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, kar fa a zo sima fafa lolo, sai da idan ba haka ba wace irin rayuwa ce wannan? Ku zo kun shakar kayan aiki ku zuba gwamna ido shi kadai, sai mutum biyu wanda kawai ku so kuke daman a ba ku kayan aiki ku ja ku koma gefe ku zuba gwamna ido, dan waliyin Allah. Wannan bai haifi ɗa mai ido ba. Sai da haka wannan ya zama karan tsaye a harkar siyasa, ya zama munafurcin siyasa, ya zama bita da kulli. Daman ku da ku to yanzu ai kwana ni ma kenan da ban taho ba. Ashe ku can kuna yi wa wannan mai girma gwamna ungulu da kan zabo, wannan ba daidai ba ne. Ina roƙon Rabbul Izzati ya ƙara wa injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso lafiya, sannan mikiya mai hangen nesa, dan Musa mai Allah, goshin jirgi karo da kai ba daɗi, ai ka gani ba a je ko ina ba. Sai da haka Allah ƙara agaza wa ɗan Musa. Sannan kuma ina wa 'yan Kwankwasiya na Portfolio Local Gamman wannan lokaci mai albarka, Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara ba mu nasara a dukkan al'amuran Kwankwasiya.
To kaji Ibrahim Hamas Flyover, wala Allah kiran nan da yake ya kamata din ita gwamnati ta duba ta ga ina matsalar take.
Amma Ibrahim Hamas Flyover na bayyana hakan ne a gabar da Abdul Sani na kowa ke fayyace nagarta na wata ƙungiya da za ta tallata ko take tallata manufofi na gwamnatin Kano da ma jam'iyyar APC.
To ga dai Abdul Sani ɗin da bakinsa.
Kano State Organization, wadda mai girma gwamna, wannan ƙungiya ba ƙungiya ce ta bige ba, ƙungiya ce ta yadda za ta ci maka zaɓe, ƙungiya ce wadda muka ga tana shiga lungu da sako domin gaya mutane irin ayyukanka, domin ƙara haɗa wata sabuwar structure wadda za a ƙara samun mutane ƙarƙashin jam'iyyar APC, ƙarƙashin jagorancin ga mai girma gwamna cikin sauƙi. Wannan ƙungiya Kano State Organization, mai girma gwamna, duk wanda ya je taro mai girma mataimakin shugaban ƙasa, an ga yadda suka fito da mutanen su, an ga yadda suka sa bana, an ga yadda suka dinga nishaɗantar da mutane, yadda suka yi mobilization na mutane. Saboda haka iya wannan aka kalla za a tabbatar cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce ta cin zaɓe, ƙungiya ce wadda take ƙungiya ce wadda ta sa mai girma gwamna a gaba, ta sa jihar Kano a gaba, ta sa nasarar jam'iyyar APC a gaba. Kuma dama wannan ƙungiya da muka bincike sai mu gano cewa ta yan shida ce, inda yan shidan nan sun sadaukar da rayuwarsu, sun sadaukar da lokacinsu domin su ƙara fito da martaba ta mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru. Wannan yan shida, mai girma gwamnan jihar Kano, yan shida ne na gidan Professor Hafiz Abubakar dan waliyin Allah, tun daga kan acting chairman wanda yake jagorantar ƙungiyar, Honorable Hamza Adi Suleiman, har izuwa kan ma'aji Honorable Bashir Musa Hajiman, tsohon speaker na Gwale Local Government, har izuwa kan tsohon mataimakin shugaban karamar hukuma Honorable Obi da Indararo da Honorable Baba Dahiru da kuma Honorable Amin Alha. Dukkanin su wa'annan, mai girma gwamna, mutane ne wa'anda ka san gogaggun yan siyasa ne, yan siyasa ne na ƙasa, yan siyasa ne wanda suka san mutane, yan siyasa ne wa'anda suke a siyasa a akwatu, yan siyasa ne wa'anda ba yan riga da sati ba ne ba. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, ƙarƙashin wannan tafiya ta Kano State Organization da muka ga ana yi, mai girma gwamna, da yawun dukkan masu son ci gaban jihar Kano, wa'annan jagorori a kirawo su, a saka su a duk kwamitin da ya kamata a saka su domin ci gaban tafiyar ka, domin samun nasarar ka da mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu 2027 cikin sauƙi. Sannan kyan samu, mai girma gwamna, a samu.
Lintsima lintsiman kujeru a basu, domin nasarar APC ita ce a gabanmu.
To, Abdul Sani na kowa kenan, dan jam'iyyar APC.
To Ahmad, mu je ga Malam Mijo Wallafa Dan Koli. Wai, ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
Eh, ka san lokacin da muka zo zamu yi recording da shi, na ce to ya sunan? Ya ce Malami Jan Wallafa Dangoli. Na ce eh, dan maimaita. Sai da ya ƙara maimaitawa.
A amma sunansa Malamijo. To Malamijo na Wallafa Dan Koli.
Eh, amma abin da ya sa wataƙila ya ci wancan sunan saboda yana cikin ƙungiyar nan ta, ko in ce ma shine jagoran ƙungiyar mawallafan Abba Gida Gida.
To ya shigo da kira ne ga gwamnan Kano da ya waiwayi abin da yake faruwa a ƙungiyar.
Eh, ƙungiyar kusan ta kasu kashi-kashi daban-daban, amma bari mu ji daga gare shi.
Zalunci ne na shugabanci da rashin adalci wanda wancan shugabanni suke mana nunkufanci, ba sa sanar da mu komai, kuma kasancewar mutum 73 babu wanda ya taɓa mallakar ₦50,000 a tsarin wannan tafiya tun daga sadda aka fara 2023.
Gabanni na ina kenan?
Na cikin ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya da muka rarrabu, yanzu muka da muka kafa wannan tamu Abba Gida Gida Political Singers Association.
Amma kun ce kamar da cikin ku ba wanda ya mallaki wani abu, wataƙila wani sai ya ce dama ba kun yi ne dan al'ummar jihar Kano ba gam.
Abin da yasa na faɗa haka shine mai girma gwamna adalin gwamna ne, ya ba da kyautar kujerun maka biyar biyar har sau biyu, sun raba a junansu mutum bakwai, sun rufe ƙofa sun raba ba tare da shawara da membobi ba. Ya ba da miliyan 10, an ba mutum ₦100,000, an ɗau hotonsa an ce je ka raba da kai da wane da wani. Sannan an ba da kuɗaɗe da yawa da yawa da yawa, har da miliyan 19 na birthday.
Zuwa aka babba?
Su wa'yancan shugabannin da suke kiran kansu shugabanni wanda muka bijire musu muka da muka kafa tamu mu 73 a wannan tafiya. A yanzu ba ma tare da su saboda ba sa taimakon al'umma, kansu suka sani, ba sa taimakon kowane ɗan ƙungiya. Na yi musu korafi akan motar mu ta ofis sun sayar, sun kashe kuɗin, sun ki su gaya mana ya abin yake. Mun musu korafi akan ya kamata in an je wajen taro a riƙa gabatar da membobi, tunda membobin na akwai wanda suka fi su basira amma ba sa gabatar da su. Na musu korafi akan ya kamata a riƙa sanar da mutane me aka samu, me kuma za a yi da shi a wannan tafiya, kuma ba sa yi. Korafi korafi ina da yafi guda 18 wanda ne musu.
Yanzu me ya buƙatar ku?
Buƙatar mu, muna kira ga mai girma gwamna da ya tabbatar da cewar wannan ƙungiya ta mawallafan Kwankwasiya, idan an ce an zo an yi mubaya'a wata ƙungiya daban ba wannan Abba Gida Gida Political Singers Association ba, duk wanda ya zo ya gaya masa ya faɗi san ransa. Idan kuma ana so a yi 'yar ƙura ne, a kira mu mu da su, kowa ya zo, sannan da mutanen da suke cikin ƙungiyar waccan da tamu, kowanne ya zo ya gabatar da adadin mutanensa da kuma irin waƙoƙin da kowa ya yi, ya zo ya duk wanda ya taɓa wata fitacciyar waƙa a tafiyar Kwankwasiya ko a wannan tsari na Abba Gida Gida, to yana cikin wannan ƙungiya.
Kaji Malamijan Wallafa Dangoli.
Eh, mu dawo karamar hukumar Tarauni inda muka jiyo Musubahu Gadar Lado.
Wanda yake cewa har gobe fa APC karamar hukumar Tarauni ta tsaffin 'yan majalisa ce.
Eh, ya bayyana su dan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya tsaffi.
Bari mu ji dalilan da yasa ta zama tasu.
Girma Honorable Abubakar Zakar Muhammad Abu PA, lokacin da ya samu dama ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, ya kawo musu aikin raya ƙasa, ya kuma ba wa 'ya'yan ƙaramar hukumar Tarauni aiki ofa permanent and pensionable, kuma ya ba wa 'ya'yan ƙaramar hukumar Tarauni jari, ya ba wa matan ƙaramar hukumar Tarauni jari, ya tallafi dattawan ƙaramar hukumar Tarauni. Shi isa babu wani ɗan takara da zai zo ya rawar kafa da ƙaramar hukumar Tarauni. Ƙaramar hukumar Tarauni ta Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ce, kuma ta Honorable Abubakar Zakar Muhammad Abu PA ce, domin lokacin da Honorable Hafiz Ibrahim Kawu yake ɗan majalisa, tun da muke a ƙaramar hukumar Tarauni ba a taɓa samun ɗan majalisar da ya aikin raya ƙasa ba irin mai girma Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. Shi isa muke ta kiraye kiraye, wa'annan mutane fa su ne 'yan biyun Baba Abdullahi Umar Ganduje, kuma su ne 'yan biyun Bola Ahmed Tinubu a ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma ƙaramar hukumar Tarauni jam'iyyar APC kamfanin mai girma Honorable Abubakar Zakar Muhammad ce, kuma kamfanin mai girma Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ce, kuma kamfanin Alhaji Talla Muhammad mai unguwa ce, kuma kamfanin Honorable Alimadu ce. Dole duk gunda ka kai da rawar kanka, duk gunda ka kai da kiriniyarka, duk gunda ka kai da iya siyasarka, dole fa sai ka zo ka zauna a gaban wa'annan mutane, domin su za su karanta maka siyasar ƙaramar hukumar Taraunin ina ma ta dosa. Domin ba zai yiwu ba mun ga wa'annan wanda suka zo masu gwamnati suna zuwa ana kiransu wasu tararruka wanda ba ma ganin fuskokin Honorable Abubakar Zakar Muhammad Abu PA, ba ma ganin fuskar Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, ba ma ganin fuskar Honorable Alhaji Talla Muhammad mai unguwa, ba ma ganin fuskar Honorable Alimadu.
Kuma ba ma ganin fuskar Honorable Mai Kuɗi Ali, shugaban fati, shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Tarauni. Kaga jam'iyya uwar kowa ce, duk wanda ya fito takara jam'iyya tana gaba da shi. Duk girman babban rigarka, in dai takara kake, to kai a ƙasan jam'iyya kake, ba jam'iyya bace take a ƙasan ka. Don haka muna kira ga al'ummar karamar hukumar Tarauni, yanda kuke ba mai girma Honorable Abubakar Zakar Muhammad Abu PA da mai girma Honorable Hafiz Ibrahim Kawu da ubanmu uban kowa a karamar hukumar Tarauni, Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa, 2027 kafin ƙarfe 10 ƙuri'ar Tarauni ita za a fara cewa mai girma gwamna ya ci, mai girma shugaban ƙasa ya ci, sanatan mu ya ci, dan majalisar mu na tarayya mai girma Honorable Ibrahim Kawu ya koma kan kujerarsa, Honorable Abubakar Zakar Muhammad Abu PA dan majalisar mu na jiha shi ma ya koma kan kujerarsa da izinin Ubangiji.
Musbahu Gadar Lado kenan, dan jam'iyyar APC a jihar Kano.
Mai waiwayi ɓangaren 'yan kiraye-kiraye mana.
Musamman da muka jiyo Honorable Munzali Gaya da ke magana akan cewa fa su 'yan tsarin waraka wai an jingine su a gefe a batun wannan rabon mukaman na 60-40 ɗin nan.
Amma ko ya bibiyi rigimar da take faruwa tsakanin Kawu Sumaila da Alhassan Ado Doguwa, ko ya san me yake faruwa zai faɗi wannan magana?
Ya yi watakila ko dan saboda Kawu Sumailan ya ce watakila kar a mayar da martani. Ka san ya ce in dai nasu ne to kafa a mayar da martani.
To ai shi Kawu kamar naga da murna ma yake martanin.
To ai shaguba shaguba ne.
To malamai dai sun shiga shagube, bara mu ji ta me shi wannan hadimin nasa me yake cewa.
Kaf Kano ta Kudu 16 local government, magana 60-40 da ake yi, gaba ɗaya babu inda aka gayyaci 'yan waraka a cikin tsarin na masu ruwa da tsaki. Kuma sannan mu muna ganin cewar wayannan jagororin na karamar hukuma, musamman karamar hukumar Gaya, na cewar ba za su yi mana adalci ba, domin duk abin da ake yi muna zuwa mu kai kanmu, muna bincika, muna komai, amma ba a sawa da mu. Mu kuma abin da muka karanta a makaranta da kuma abin da muke practicing akan siyasa, mun san cewar wannan tsari ba daidai ba ne. Duk inda aka ce siyasa ce kuma so ake a nasara, to dole sai ya zama ana yin inclusive list, ana haɗa da kowane tsagi sannan a kai ga matakin nasara. Don haka maganar 60-40 da ake yi, ko dai a cikin 60 mu a cire mana 10%, a 40 ma a cire mana 10%, ko kuma a zo ni gaba ɗaya ranka ta kaf a sake sabon lale, domin mu ba za mu yadda da irin wannan al'amari ba. Dole ne sai an yi da mu 'yan waraka. 16 local government Kano ta Kudu kaf babu inda aka sako 'yan waraka a cikin wannan tsari. Domin haka mu ba mu yadda ba, wannan tsari na APC bai mana ba. Kuma muna ganin cewa in dai waɗannan su ne nan jagororin masu ruwa da tsaki, dama abin da ya kada APC tun a wancan lokaci ma ba komai bane ba face rashin adalci da rashin haɗawa da wasu ɓangarori. Domin haka in dai wannan tsari ne, mu ba za mu yadda da shi ba. Dole ne sai an zo an haɗa da mu 'yan waraka. Sannan kuma ina jan hankalin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ire-iren aikacen da ka ɗebo a 44 local government na jihar Kano, yanzu rigingimu na siyasa ta zo an tsaida wannan ayyuka. Don haka mai girma gwamna, ka rabu da duk wannan rigingimu, ka zo ka ci gaba da wannan ayyuka, domin babu abin da zai ƙwace ka a wannan zaɓe illa aikace-aikacen da ka ɗauko, musamman a ƙaramar hukumar Gaya, maganar ruwan sha da ka zo ka ce za ka yi mana, sannan kuma ga wannan makaranta ta polytechnic, ga kuma sannan titunan da ka zo kai mana alkawari. Don haka muna kira da mai girma gwamna, ka rabu da duk wani ruɗu na rigingimu na siyasa, ka zo ka ci gaba da ayyukanka, domin ko wannan taron da aka yi na karɓar ka a jam'iyyar APC, mun gani abubuwa da dama wanda suke ɓaraka ne a gare ka, domin mutane da dama mutanenka sun noke, sun ƙi su so su fito, sai mu 'yan tsohuwar jam'iyyar APC ne muka fito kwanmu da kwakwatanmu, muka zo muka fitar da kai kunya. Domin haka muna kira da mai girma gwamna ya hankalta, ya waiwaito kan al'ummarsa, ya rabu da wannan rigimi.
To kaji Honorable Munzali Gaya kenan, dan jam'iyyar APC kuma hadimi na musamman a tsarin waraka.
To ina ga muleka yankin Kano ta Kudu.
Inda muka jiyo hadimi na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin majalisa, wato SA Balaraba Ozil Bunkure.
Wanda shigo yana fayyace yadda Honorable Kabiru Alhassan Rurum zai sauke kabakin alkhairi a wannan watan azumi. Dama tunda muka fara a wannan shirin ba mu ji an yi magana sauke kabaki ba ja'in.
To yanzu gashi an ji, musamman a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Salamu alaikum. To alhamdulillah, kamar kuka yadda kuka sani, Hawa Kabiru Alhassan, ina kusan duk shekara wannan wata ina zuwa kusan na farko a wannan suke tallafa al'umma game da wannan watan Ramadan. To wannan karan ma Allah ya ikon sa an ci gaba, an fara da shugabanni, musamman sarakuna da dagatai, su an sallame su, yanzu saura an to ƙasa za a taimake wanda duk suka sani ana yi. Kun sa ma kusan duk shekara karuwa ke. To wannan abu gashi ya ƙaru ninkin ba ninkin. Yanzu abin da aka bayar bara yanzu da ninka ƙara ninka, kuma duk Allah ya iya ka biya san Allah sa da zai yi, kuma kowa wata da hankalinsa. Wannan san an bashi bara, wannan karin ma za a bashi. Wannan isan bara bai samu ba, to wannan kan Allah da zai samu, domin abin da An ƙara ninka yawan abin da ake raba mutane. To haka ake son arziki ta ƙaruwa, kamar inda yake da ƙoƙari Allah ƙara ci gaba da riƙa masa. Don haka a sani abu zai taso, tun da ya taso da kan shugabanni, to kan sarakuna, dagatai, zai to kan 'yan dangwale, zai to kan mazaɓu, mazaɓa mazaɓa guda 30, zai tafi kan lokacin gaman guda uku da muka sauran rabon ko tafiya kai har maƙotan ma wanda suke gefe gefe, Allah ya sa da ban su wannan abin ana kaiwa. Da akwai da muke baiwa mutanen mu na masoya haka, matsalan wanda suke binni, suke kawai ta tsakiya ma, wasu kan ta kudu ma, Allah ina kawo wannan abin a dukkan yasa ana kai musu da idan Allah. Don haka akwai ƙungiyoyi da ake da su, ga sunan barkatai, wanda su ma duk za su wannan ƙunshi na taimaka al'umma kuma da su. Akwai mutane wanda ake tunani su da dama kamar masu buƙata ta musamman, duk a cikin tsare-tsaren Kabiru Asar akwai su gaba ɗaya. Wannan portfolio government ne bai ware ba ma, akwai wasu. Da haka wannan abubuwa ga sunan, mutane su yi haƙuri da abu zai to cikin tsari. In an gama wannan ma akwai wani, in an gama da masana akwai na azumi. Haka a ci gaba da sauraro.
To kaji Balaraba Ozal Bankure daga Kano ta Kudu. Ka san akwai wata shekara da aka taɓa yi da 'yan takara suka yi tarraban kayan abinci a garin nan. Kai ka ce tirelolin manyan 'yan kasuwar garin nan ne suka sauka.
Wala kai ka ce gobe zaɓe.
Eh, amma kuma shiru daga baya. Sai ka ce Allah sarki 'yan jam'iyya. To ina ga mu leƙa jihar Jigawa da nan ma ake toya wainan siyasa, mu ji wani irin kanshi take.
Kana maganar kenan Alhaji Karamu Jahun.
Eh, wanda ya shigo wannan fili na cewa sun gano waɗanda ke raba kafa a jam'iyyar APC a Jigawa.
Eh, ya ce akwai waɗanda suka gano, wai ana can ana can.
To ba sai da can da can ɗin ba, nan ta ƙi ba ka koma can ba.
Bari mu je Alhaji Karamu Jahun da me yake tafi.
Uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ita ta tabbatar da cewar kowanne gwamna shi ne gwamna a jiharsa. Amma kai ka zo kana ta tara mutane, kana so sai ka kawo hargitsi a Jigawa. To muna gaya maka.
Wa kenan?
Tsohon gwamna ya zo yana ta tara mutane wai ala dole shi neman shugabancin jam'iyya yake, kuma shugabancin jam'iyya nan an gama da shi.
Tsoffin gwamnoni a Jigawa suna da yawa, wanne daga ciki?
Mai neman shugabancin jam'iyya na yanzu wai su wai a ture nan tawi a bashi. To nan tawi ya zo kenan, dama zonal aka yi, kuma mai girma gwamna ya faɗa duk kujerar da za a ba Jigawa ko ma ta meye, Honorable Faruku Adamu Aliyu shine wakilin Jigawa. Saboda haka kaga batun ma a zo a yi wata hayaniya neman takara ko sanata ko shugaban jam'iyya, gwamna dai kayi, sanata kuma babu, minista kuma babu. To kaga idan ka ce dole kana neman mulki ne zaka zo ka tada hankalin mutane, dai ka tada hankalin kanka.
Mutanen da suka kafa aka kafa jam'iyyar APC da su aka zo aka yi komai da komai, aka yi uwa da makarbiya, anya ba a ce su ma suna da ruwa da tsaki na wajen ganin sun jagoranci jam'iyyar?
Ai gilli yake mana, ya tuttura mutanensa suna wata jam'iyyar.
Gilli na me?
Gilli yana wata jam'iyyar kuma muna tare da shi, sai zai ce shi ma yana nan yana yin gudunmawa.
Wace jam'iyya ko?
Zai fito, ai duk abin da aka ɓoye shi zai fito. Amma dai mai girma gwamna muna godiya. Mai girma gwamna, ka tsaya da kafar ka a kafa shugabanci na jiha, a tabbatar a cikin mutum uku na ɗaya ya zama shugaban jam'iyya, ko Honorable mai ko Ahmed Garba MK, ko Honorable Bala Idi Kazaure, ko Honorable Alhaji Karamu Jahu, duk wani ka ba jam'iyya mu masu amana kanmu a haɗe yake. Duk wani babba mai
Ta yaya kai yake a haɗe bayan ana ganin ku kuke raba kan?
Duk wani babba mai faɗa a ji a jiga, in dai ya isa wani ne, zaka ga sunan shi a local government ɗinsa yana cikin mutum hudun da gwamna ya tura suka fadda shugabanci.
To kaji Alhaji Karamu Jahun shi ko da nasa tunani.
Eh, dan jam'iyyar APC kuma ka san faɗan takarar shi ma shugabancin jam'iyyar APC ne a Jigawa.
To Allah ya bashi.
Ya na ja shi ma har kansa yake tallatawa. To ni dai ina ga da haka zan ce masu sauraro mu yi saurin lafiya.
To masu aure da ta kasance kenan a cikin wannan shiri na Hangen Dala, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu kuma za a yi sahur lafiya. A madadin Ahmad Rabiu Jain sai kuma Abdulkadir Muhammad Tukunta, ni Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.